Alaikum. Kai. Ah.
Darling, ya dai?
Wallahi na gaji.
Kai. Wai ni shikenan wannan aikin kwata-kwata babu hutu? Kaga dan Allah, tunda yau weekend ya kamata mu fita mu je shopping.
Shopping kuma?
Eh mana. Ai tunda muka yi aure ai ka san ba mu je ko ina ba, ko fa irin yawon nan na amarci fa baka kai ni ba. Dan Allah mu je shopping ɗin kaji. Wannan jarababben ogan naka ne yake kiran ka ko?
Wallahi shi ne. Amma ki san me zai faru? Shiga, shiga. Kar ki damu, ki je ki wankan, in ya so zan san abin zan gaya mai, zan tsara shi.
To, bari in shirya yanzu fa zan fito.
Ba komai. Sweetheart, ya aka yi? Wallahi aiki ne mai yawa.
Yanzu dan Allah kullum baka da lokaci.
Kai wanka. Mu je mana.
Da shi kenan, mu je, mu je.
Allah ya sa dai ka taɓa ta mana lokaci.
Salamu alaikum.
Baby. That's all.
Wata 'yar sarƙa mai kyau ko ɗan agogo. Don na san tana son agogo sosai. Wannan yi kyau.
Mijina.
Samira, me kika zo yi anan?
Ba na faɗa maka cewa zan zo unguwa ba?
Haka ne, ai da kin mutu da gobe, da sun ce ki bari goben kawo.
To da an yi magana sai ka ce office aiki yayi yawa. Shi yasa kawai na ce bara in zo da kai.
Oh, kin gane? To, kin gama sayan abin da kike siya ne ko kuma dai da sauran?
A'a, akwai wani turare da nake son in ji can.
Shikenan, mu je. Mu je. Mu je miki. Da me da me zaki siya ne ko kin kammala?
Za mu je ta can wurin.
A nan zaki ɗauka? Inna lillahi.
Me ya faru?
A mantuwa nai, na manta makullin mota a cikin mota. Riƙe, ina zuwa, riƙe, ina zuwa. Bari in je in ɗauka.
Miji.
Jina, ina ka shiga? Tun ɗazu ina ta neman ka.
Mantuwa ne wallahi a cikin mota. Mukulli.
Wani irin mantuwa?
Mukulli, mukulli, ina zuwa. Zan dawo yanzu.
Darling, me kuma kake yi a nan? Bancin ka ce min za ka yi ni yau a ofis.
Eh to, ai ogan nawa ne ya ce in rako shi, abin da ya sa kenan na zo. Eh, kin gani ke? To ai biki ga ma za ki zo nan ba.
To ta yaya za a yi in sami bancin ina ta kiran layin ka line busy, line busy, ya za a yi in faɗa maka?
Okay,
Kuma ka san ending of the month ina kan zuwa shopping.
Haka ne. To kin san me zai faru? Ah, mu je mana raka ki, to sai ki dan yi shopping din kafin.
Okay to.
A mu ta nan, mu ta nan.
A turaruka nake so in fara ɗauka tukunna.
Eh, da mu bi nan mu dan ɗauki abin da kin san ogan nawa ne, ba na so ya ga kamar na zo kuma na ƙyale shi.
Shi ogan naka bai san kana da mata ba?
Ya sani mana, amma kin san iyayen da ake da suke. Ki zo mu fara ta nan sai mu zaga.
Wannan wani irin oga ne haka?
Saboda haka
Ni na so mu tafi can ne mu karɓi turarukan, kuma ka ce A mu je kawai.
To kin ga mu je mana sai mu karɓi A kin ga zo kawai mu je can, ai ke ma kin fi son fara da turaren.
A'a.
Mu je, ki zo mu je, zo mu je. Mu je. Mu je.
Wai ya kake haka?
Da Allah mu
Me ke faruwa?
Ya Bala, wayannan ƙawaye na ne kuma estate ɗinmu ɗaya da su.
Ko dai da nake sosai ba. Shikenan, amma na so in kwafsa.
Eh, za mu yi waya.
Kai.
Karime, Ummul Khairi, menene abin dariya a labarin da na baku?
Alhaji, wala ka iya abin dariya. Allah ina jin gamo kai.
Gamo?
Yi in ba gamo ba Alhaji, ka ce Ali yana da mata har uku kuma waya
Dariya ba kake mu?
To ai kukan ƙato ne akwai daɗin kallo.
Ai na rasa inda zan sa kaina ne wallahi. Na rasa inda zan sa kaina. Yanzu 'yan matan nan guda uku gaba ɗaya san su nake, ba na jin zan iya rabuwa da su, san su ya shiga raina. Sannan kuma ga Ummul Khair a gefe. Ina matuƙar santa, gashi mahaifinta ya kama ni da laifi.
Good. Wuya. To. Wayyo Allah na. Kai Ali, so kake ka kashe ni ne? Menene kuma? Hello? Ali, ya akai? What? Cap ijan. Yanzu ya sa aiki kenan? To ba damuwa. Ina ganin abin da za a yi shine ka kai ta kawai gidan Samira tunda ita ce uwar gida. Then so what idan yana nan? Hai ba haɗuwa za su yi ba. Shi yana gidana, ita kuma tana gidan Samira. Then ban ga ta inda za a haɗu ba ai. Kawai ka yi abin da na ce maka, ita ce mafita. Na gama wannan matsalar. Wow.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da dawowa.
Yawwa. Bismillah, zauna.
Ali, baƙuwa muka yi ne?
Umma ce bata zo ta kawo mana ziyara.
Umma, sannu da zuwa.
Yawwa, lafiya lau.
Ina wuni? A gida.
Lafiya lau.
An zo lafiya?
Lafiya ƙalau. Duk kuna nan ƙalau?
Lafiya lau.
Alhamdulillah. Masha Allah.
Hello? Okay, mai gidana ne ke kira. Zan je office sai na dawo kenan.
Ina za ka je? Baka bari ku gaisa da Umman za ka tafi?
A'a, kake damu, ki kula da ita, ina dawowa.
Kin ga ƙyale shi, na san yanayin aikinsa.
To na ga daga shigowa Umma ko gaisawa ba ku yi ba ya ce zai fita.
Haka suke
Umma, mu je ciki sai ki huta ko?
Saboda
Hajiya, amma ni bai taɓa gaya min cewa ba bai tare da mahaifinsa. Kun daɗe da rabuwa?
Allah sarki, Allah sarki, ƙwarai mun jima da rabuwa. Tun Ali yana ƙarami muka rabu da mahaifinsa. Mahaifinsa tsohon soja ne. A lokacin yana ganiyarsa, ba shi da lokaci na. Ko da yaushe yana fagen daga. To haka ne ta haƙurin zama da shi. A cikin halin yanayin haka, kwatsam wata rana sai na samu labarin cewa ya yi aure a garin da ike. To wannan abin ya ɓata min rai matuƙa. Shi ne na dage lallai sai ya sake ni. To sanadin rabuwanmu da shi kenan. To sai na ɗauki Ali sai na tafi da shi garinmu Kaduna. Shi kuma mahaifinsa mutumin gabashiyar nan ne.
Can ya ci gaba da rayuwarsa.
Allah sarki.
Bayan nan ba a daɗe ba sai na ji labarin cewa ita matar ta rasu. To kin ji yadda al'amarin yake.
Sun taɓa haihuwa da shi kuwa?
A'a, ba ta haihu da shi ba. Ali shi kaɗai ne ɗansa a duniya. Saboda haka rayuwarsa ta kasance ko da yaushe yana wajen mahaifinsa, yana wajena. To sai Allah ya arzikinsa yana nan Kano. Daga karatun jami'a Allah ya masa dufin zama a nan.
Amma Hajiya.
Ina jin ki Samira, faɗa abin da kike so ki faɗa mana.
Hajiya, ba za ki iya koma ma babansa ba kenan ko me?
Yaro kenan, yaro man kaza. Kin san wani abu? Ni zan je in kwanta don na ga dare ya fara. Gashi har yanzu bai dawo ba sai da safe.
To shikenan, a tashi lafiya Hajiya.
Yawwa.
Wai dan Allah dan Annabi Ali, me ne maka ne? Me yasa baka da lokacin da zaka dinga takura min sai ina bacci zaka tashe ni? Hakan nan.
Kaga kai haƙuri. Wallahi matsala ce ta son babana ne yake so ya zo. To kuma ni kaga ban da in zan aje shi. To ni kuma sai na rasa ina zan aje shi. Shi yasa na ce bari zo same ka mai shawara ko nan zan kawo shi ya zauna a nan. Kaga ba zan iya aje shi a wani guri ba in ba nan ba.
Wannan mai sauƙi ne, dama nan ya dace ya zauna a yi. Amma yana ina yanzu?
Yana tasha ai, har ya iso. Ɗauko shi zan je.
Tasha?
Eh.
Ya zo kake nufi?
Ƙwarai.
A ban ga ta zama ba. Bara in canja kaya mana sai mu je ko?
Hanzarta, hanzarta da Allah.
Kai.
A'a. To baba, wannan shine gidanmu ni da Idi.
That's very good. That's good. Amma gaskiya Ali, dole ne kenan mu ɗau lokaci mu ganka ba. Eh, kana zaune a irin wannan gidan haka? It looks nice. Yana da kyau gaskiya. Wato har na gama aikina na soja ban taɓa zama a gida irin wannan ba. Mu a bariki arsan ne yake zama a cikin irin wannan gida. Amma ni har fa na gama aikina ban taɓa zama a irin nan ba.
Yanzu dai baba, kamata a ce ka shiga ka watsa ruwa, akwai abinci da aka tanadar maka ci.
Okay.
Ni zan wuce office saboda akwai aiki da zan yi, in ya so shi Idi sai ci gaba da kula da kai.
No, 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 no. Ai ya kamata mu zauna da kai mu dan tattauna mu hira mana, yaushe ban danganka.
Haka
It has been long, kai ma ka san ban ganka ba daɗewar lokaci.
Haka ne, amma gidan da office ɗin ne yana wanda nake aiki guda huɗu ne, kuma kowanne daga ciki sai na bi wannan, na bi wannan, na bi wannan, na bi wannan.
Four different types?
Ai dan naka yana da ƙoƙari wajen aiki ai. Abin da za ka raba mun office haka kenan.
Gaskiya ne, gaskiya ne. That's good. That's good.
Ai, bari yanzu.
Okay. Carry on. Carry on.
Sai na dawo kenan.
Carry on. Idi? Okay. Let's carry on. Carry on.
Hanya.
A'a, lafiya lau. That's good.
Na tuna lokacin da nake mana aje waya.
That is it.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Haba mijina. Ya kamata ka fito haka nan mana. Ga ƙawayena duka sun taru suna jiran ka a falo. Ina waccan babbar ƙawar tawa da nake gaya maka? Yau ake saka ranar ta, amma duk da haka nan saboda so da ke tsakanina da ita, gashi nan ta zo birthday na.
Eh.
Sai ka fito haka nan.
Karki dami, yanzu nan zan fito, yanzu nan zan fito, kin ji? Ƙoƙari nake in gama.
Ka ga ma kira na suke. Bari in je in same su.
Ina fitowa, ina fitowa.
Kada ki damu Ummul Khairi. Kin san mu da ke fa mun riga mun zama ɗaya.